Fansa littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗan tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabban sa da maran suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa an tashi alƙiyama. Littafin Fansa littafi na 9. Yayin da littafin da gabata littafi na 8 mun dakata ne daidai inda gudu muke ba tare da ma mun san inda zamu ba, har ma muka ga mun bullo titi. To a nan ne muka tsaya muka ga mota zai zo mu hau, amma shiru har ma wurin ƙarfe minti 20 har mun sadakar da za a zo a kama mu, sai ga wata farar mota ta zo ta gifta, muka tsaida ta ta ki tsayawa, har ma mun juya za mu koma muka ji hon, ashe motar ce ta dawo. Wata baƙar mata muka gani ta ce, ku kuma yara daga ina haka, ina iyayenku suke? Nan muka ce mata sato mu haka shine ta ɗauke mu muka tafi. A littafin da ya gabata ma saurare aure ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wani ɗan mai madaidaicin gida muka ga ta yi hon, mai gadi ne ya zo ya buɗe mata, ta shiga ta yi fakin, sannan ta umarce mu da mu fito. Muka fito muka yi ta binta ma wani ɗan madaidaicin falon muka ga ta buɗe ta shiga, mu ma muka bi ta. Wata dattijuwar mata ce zaune cikin falon tana kaɗi, tana ɗan waƙar ta. Sallaman mu yasa ta daina waƙa, cikin natsuwa ta amsa da wa alaikumus salam. Ladi, sannu da zuwa, tun ɗazun ma nake ta zuba ido, na je ku shiru, ga wuri nan Allah ku zauna. Zama muka yi mu dai sai wuƙi-wuƙi muke da ido ko muna kallon. Hajiya ina wuni, ya ƙarfin jiki, cewar Ladi. Lafiya ƙalau Ladi, jiki kam alhamdulillah an samu sauƙi. Ya su Muktar ɗin? Lafiyan su lau, sun ce ma na gaida ki, wai su ma suna nan zuwa. Ina amsawa. Ina kika samu yara masu kyau haka? Shiru ta yi ta ɗan yi jim, sannan daga baya ta ce wallahi a hanya na gansu, wai sato su aka yi. To subhanallah, garin yaya? Wallahi ni ma basu faɗa min ba, so dai nake na tambaye su, yanzu za su min bayanin. Nan suka yi tambayan mu, mu dai ba mu gaya musu ainihin labarin ba, ba kuma ce ga wanda ma ya sa aka sato mu ba. Mu dai mun ce musu kurun wasu mutane ne suka sace mu kuma iyayenmu ma sun mutu. Nan suka yan shawarwarin su akan ni za a kai ni gidan George Muktar tunda ba shi da yara kuma ma Allah bai kuma ba su haihuwa ba, tun daga kan ɗansu da ya ɓata. Ita kuma Ahlam za ta zauna ne gidan dattijuwar da yake ƙanwar maman George Muktar ce. Ita dai kaɗai yake da a duniya, ita kaɗai. To ba mu nuna musu mu ‘yan uwa ba ne, cewa muka yi a inda aka sace mu muka haɗu. Wata na ɗaya sannan aka ɗauke ni aka tafi da ni Kaduna. Gidan mutum mai tausayi, mai riƙon amana, mai taimako, wanda ya san haƙƙin ɗan adam, wato mahaifina, dan ma ba zan iya kiran sunansa ba, ko jinsa nake kamar ma uban da ya tsuguna ya haife ni. Kuka Malikan take sosai ta ci gaba da labarin, shine mutumin da ya fara dawo min da farin ciki na, shine mutumin da nake alfahari da shi yanzu, shine wanda ya ɗauki nauyin karatuna, ya ɗauki nauyin tarbiyyata. Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce ka so mai son farin cikinka, ka so mai son ma sanin damuwarka. Irin soyayyar da bawan Allah nan suka nuna min shi yasa ma na kasa ɓoye musu duk wani sirri na, sai da na faɗa musu kowane damuwata ta duniya. Bana da bakin da zan musu godiya kuma bana da abin da zan saka musu da shi, sai dai addu'a fata na Allah ya sa su gama da duniya lafiya. To ƴan uwa, ina ƙara tunatar da ku cewa cin amana yana ɗaya daga cikin halayyar munafurci ko in ce munafuki. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, ya lissafa wasu halayya guda uku, ya ce duk wanda ma yake da su a cikin halayyarsa to haƙiƙa shi munafuki ne. Ko da ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi hajji, ya yi umra, ko da ya ce shi musulmi ne, subhanallah. Cin amana yana daga cikin abubuwan da suke tauye imanin mutum. Matuƙar ma mutum zai riƙa cin amanar mutane to kullum imaninsa raguwa take yi. Allah ka kiyaye mu, ka ji kanmu, ka yafe mana laifukanmu na sarai da na ɓoye. Allah ka shirya masu cin amana, ka ganar da su gaskiya, amin. Wannan shawari ne ba umarni ba. To wannan shine dalili na zuwa gidan SS Safi da ɗaukar fansa, kuma duk ba ni ba ma, ba ni na kashe shi ba, ina murna da hakan, insha Allah ba zai rayu ba. Ihu Nawal ta sake da gudu ta yo kan Malika ta rungumo ta. Su ko ƴan kotu daga mai kuka sai mai ƙwalla sai mai Allah wadai da hali irin na SS Safira. Nan kotu ta cakuɓe da hayaniya, suna Biha da Nur da Anti Fatima in banda kuka babu abin da suke tare da Allah ya yi wadai da halin mahaifinsu. Ita ko Nawal ma ta Ta kankame Malika tana cewa, "Wallahi ni ce, wallahi ni ce." Ita ko Malika ta rikice, ta ma kasa gane ma meye ma Nawal ɗin ke nufi da hakan. Ahlam ce ta zo tana shashshekan kuka, ta jaye Nawal daga jikin Malika. Nan da nan jikin Nawal ya ɗau ɓari, kafin su ankara suka ji ta dim a ƙasa ta sume. 'Yan sanda ne suka zo suka ɗauke ta. Haka su Malika suna ji suna gani aka hana su fita. Nan ko kotu fa ya ƙara kecewa da hayaniya. Cikin zafin nama Kuliya ya buga kundin gabansa. Duk kotun sai suka yi tsit kamar ma ba 'yan adam ba. Kallon Malika Barista Sanusi ya ce, "Wannan maganar banza ce. Idan ma kuma duk abin da kika faɗa akan Alhaji Tafi da gaskiya ne, muna so ki bamu shaida ko da guda ɗaya ne da zai bamu ƙwaƙwaran cewa yes, maganganunki gaskiya ne." Murmusawa Malika ta ce, "Shaida na shine Allah, sai kuma ɗan jaridan nan da na san yanzu ma baya doron ƙasa. To wannan yana nuna cewa ma duk zancen ma da kika yi da labarin da kika bamu ƙarya ne ko?" Juyawa yayi da kallon shi kan Kuliya ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta yi watsi da batun wanda ake zargi, a yanke mata hukunci daidai da laifinta." Da sauri Barista Minal ta miƙe ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, Barista Sanusi ba shi da damar da zai faɗa maka abin da ya dace. So ina so kotu ma ta yi adalci. Duk abin da suke yi Kuliya na jin su." Bai ce da su komai ba. Sai da ya gama rubuce-rubucensa a jikin wata takarda, sannan ya ɗago ya kalli lawyers ɗinsa ya ce, "Akwai magana? Akwai mai magana?" Barista Abbas ne ya miƙe ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta ɗaga wannan shari'a ta ba mu dama mu ƙara bincikowa sosai." Kotu ta ba ku dama. Kuliya ya faɗa tare da cewa kotu ta ɗaga shari'a zuwa 20 ga wata, wato bayan kwana 10 kenan. Ya buga kundin gaban shi, ya tattara kayan shi ya fice. Bayan fitar su daga kotu ne kai tsaye Barista Sanusi yayo inda Barista Minal ke tsaye suna jiran Judge Muktar. Wani shu'umin murmushi yayi wanda ma ba zai iya fassara shi ba, ya cije leɓɓan saman bakinsa na ƙasa. Wato Barista Abbas, dama haƙuri kuka yi ma da shari'a, dama haƙuri kuka yi da shari'ar nan, dan ma ba za ku taɓa yin nasara ba. Wai fa ka ma manta waye ni ko? Ko ka ma manta idan ma har na bi na riga na karɓi shari'a ko waye ni ke cin nasara ko? So be careful. Ka san dai akwai tamu da kai ko? Barista Sanusi kenan. An faɗa maka barazanar ka za ta sa na yi give up ne? Wallahi ƙarya kake yi, kayi kaɗan. Kuma insha Allah idan ma har su ne da gaskiya sai na ƙwata musu haƙƙinsu. To mu zuba ni da kai, mu zuba barista. Barista Sanusi ya faɗa ya wuce. Minal ko ta gama cika yana barin gurin ta kalli Barista Abbas ta ce, "Kun taɓa ma samun matsala da shi ne?" Murmushi Barista Abbas ya ce, "Akwai wani case ɗin da muka karɓa, shi ma akan case ɗin ne. So a nan ne muka samu matsala da shi." "Okay, eh wallahi ni ma tunda na fara maganin shi ma na ji ma ba zai zauna min a rai ba. Da zan koma Bauchi da twins ɗina ba lafiya, amma labarin da Malikan ta ba da ya sa ma sai na tsaya, wallahi sai na gama an kwata musu haƙƙinsu." Good, mataimakiya. Mataimakiya irin ku muke nema, masu taurin zuciya wanda ma ba sa da tsaro. In dai akan gaskiya ne, cewar Barista Abbas. Bayan sun gama hiransu ne suka je suka samu Judge Muktar. "Alhaji, ni fa yanzu fa na rasa mata ina za mu samu ƙwaƙƙwaran hujja da za mu yi amfani da ita a shiga kotu na biyu fa," cewar Barista Abbas. Murmushi Dr. Muktar ya ce, "Abbas, Minal, na sama mana mafita. Mafita masu sauƙi da za a gane wayoyi. Waye ya yi wannan kisan? Waye kashe Isa Safida?" Da sauri Barista Abbas ya ce, "Alhaji, wata mafita kenan dai, ina jin ka." Gyara murya Judge Muktar ya ce, "Lokacin da Malikan za ta je gidan SS Safida da cameras ta tafi. So ina so ku je ku same ta a gidan. Ta sanar da kuma inda ta saka. Sai kuma ku je hospital ku samu wannan yarinya, duk yadda ma aka yi akwai abun da take son faɗi a lokacin da ta zo za ta faɗa. Bayan haka kuma akwai wani babban aiki a gaban ku wanda shine kawai zai iya fitar da Malika halin da suke ciki a yanzu. Wato akwai wani wai shi MK wanda duk randa ma aka yi kisa a gidan SS tafi da yake aje musu shaida akan shi yayi, kuma ma yanzu haka ma ya sace Fadil yana wurinsa. So na kasa ma gane hanyar da za mu gano wannan bawan Allah."
Da ba mu ma san ma hujjan da ya sa ma yake kisan ba. Girgiza kai Barista Abbas ya ce, lallai ma wannan shine, ba mu san ma ina za mu samo shi ba. To yanzu dai Alhaji, ya kake ganin ya za a yi? Kar ka faɗa mu Abbas. Allah zai rufa mana asiri, ku je don Allah ku yi aikin da na saka ku yanzu. Milad ce ta ce, Alhaji, ina da magana, idan ma ka ba mu dama, a bani dama zan je na yo bincike akan wasu ɗabi'u na SS Safira, tunda komai asali tun tushe, kuma a nan suka fara zama da amininsa, wato aminin su mahaifinsu Malika. A Tinne asalin tushen shi kenan. A nan ne kuma na san suka fara zama da amininsa, wato mahaifinsu Malika. Kai, amma na ji daɗin maganar ki Minal, ma ba zan hana ki ba, ki je, ai duk ci gaban mu ne, cewar Jus Muktar. Murmushi ta ce, na gode da bani dama da kai, na gode sosai. Kuma insha Allah za mu tsaya tsayin daka mu ga mun kwato ma wannan marayu da aka zalunta haƙƙinsu. Allah ya mana jagora, Barista Abbas ya faɗa. Haɗa baki suka yi suka ce amin. Su Barista Abbas suna fita ba su wuce ko ina ba sai asibiti da aka kwantar da Nawal. Suna zuwa suka samu ta warware, ana shirin komowa da ita gida. Ɗaya daga cikin police ɗin suka ce su dan ba mu dan ba su su Barista Abbas suna fita ba su wuce ko ina ba sai asibiti da aka kwantar da Nawal. Suna zuwa suka samu ta warware, ana shirin komawa da ita gida a ajiya. Ɗaya daga cikin police ɗin ne suka ce su ɗan ba su minti 30 za su mata ‘yan tambayoyi. Fita suka yi suka ba su wuri. Barista Abbas ya kalle ta sama da ƙasa. Kawai dai ya ji tausayinta ya kama shi, nan da nan dai ya ji ta shiga ransa. Tsayawa ya kawai dai ya saki baki yana kallon kyawun fuskarta da halittar jikinta. Sai da Barista Minal ta ɗan taɓa kafan shi ya dawo hayyacin shi ya koma ya zauna. Ya fara mata magana, Nawal, ina so da Allah ki dubi girman Allah, ki duba girman Alkur'ani mai girma, kuma ki duba darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki faɗa min waye ya kashe Ambassador Binta. Kuka ta fashe da shi sosai tana rawan jiki tace, wallahi wallahi kun ji na rantse muku sau uku bana da masaniya a kisan Anti Binta. Na je ɗaukar wani kaset ne a cikin ɗakin nata sai na haɗu da wannan tashin hankali. To, ke ko Nawal, wani irin kaset kika shiga ɗauka? Minal ta tambaya. Murmushi ta ce kaset ne wanda yake cike da duk wani tuggu da suka aikata a ciki ita da Yasa Safida. Da sauri Barista Abbas ya zabura ya ce, yanzu ina disc ɗin yake? Kin ɗauko? Girgiza masa kai ta ce, ban ɗauko ba, kasa komai na yi lokacin da na ganta cikin jini. Tsaki ya ja ya ce, kash ya Allah, yanzu za ki iya sanin ma inda duk ɗin yake? Eh, yana cikin ɗakinta. To za mu je da ke ki nuna mana, Barista Abbas ya faɗa. Minal ce ta ce, Nawal, a cikin kotu yau mun ga kin ma riƙe Malika kina walla ke ce. Ke cewa? Muna so don Allah mu sani. Ke cewa? Ke cewa? Muna son mu sani. Kuka Nawal ta saki ta fara cewa, ni ce Zara. Da sauri Minal ta miƙe daga zaman da take tace, ke ce Zaran da Malikan ta ba da labarin ta ɗazu? Girgiza kai Nawal ta yi alamar eh, tana kuka mai tsuma zuciya. Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin jin furucin ki Zara'u. Ko za ki iya ba mu ɗan takaitaccen labarin ki bayan ma kun rabu da 'yan uwanki? Eh, bayan rabuwa ta da sista ɗina na shiga wani rayuwa mara daɗi mara ƴanci, rayuwar wahala da yunwa. Share hawayen fuskarta ta ci gaba da cewa, bayan mun rabu da su Malika, wani gida Anti Binta ta kai ni wanda ma babu abin da nake a gidan sai tsatsar bauta. Wai mutanen gidan tare da yaransu. Shekaruna 5 a lokacin, amma irin bautar da nake ya wuce ma shekaruna. Sai da na shekara 2 a gidan ina musu bautar babu sannu bare ma na gode. Tun ma ban saba ba har ma ya zama min jiki. Bayan na shekara gidan shine ta zo ta ɗauke ni ta kai ni gidan ƙawarta. Haka ita ma ta ɗaura min wata azaba wanda ya fi ma na gidan da na baro. Haka zan zauna na jibgi aiki na gama, amma ko abinci ba za a bani ba. Haka rayuwata ta kasance cikin rashin jin daɗi da kwanciyar hankali, wanda har ma sai da na kamu da ciwon zuciya saboda ma da tsabar tunani da ƙuncin da ta yi min yawa, wanda ma har yanzu ina tare da ciwon. To duk da haka bai sa matar ta ji tausayi na ba, babu ruwanta da halin ma da nake ciki. Haka na ci gaba da rayuwa babu mai jin tausayi na a gidan sai mai gadinta, wanda dama shi ma ba jin daɗin zama da ita yake ba, kawai dai yana zaune ne don ma ba shi da yanda ma zai yi, kuma yana da iyalai. Kwatsam wata rana na tashi bana jin daɗi, na sanar da ita, buɗan bakinta ta ce Ita ina ruwanta, kar dai ta dawo ta samu ban ma gama aikin da zan yi ba. Ta fice ta banni gun ina zubar da ƙwallon baƙin ciki. Haka na tashi na yi duk abin da na ga zan iya yi, wanda na ga ma ba zan iya ba kuma na bari. Na je na kwanta, ni bacci nake kuma tunani nake. Ni ba bacci ba, ni ba tunani ba. Can sai na ji abu na taso min kamar tashin zuciya tare da yunƙurin yin amai. Ban ankara ba na ji cikina ya fara murɗawa kamar zan mutu. Ihu na saki wanda sai da ma 'yan ƙofar gida suka jiyo. Da sauri sauri mai gadin ya shigo, gani na cikin jini sai aman jini nake yi. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Haka ya sunkuce ni sai asibiti, da ƙyar likitoci suka karɓe ni aka shiga da ni. Gida ya koma da niyyar faɗa ma Hajiya halin da nake ciki, kuma daga ƙarshe ya yanke hukuncin ba zai faɗa ba saboda ya riga da ya ga wahalar da na sha. Yana shiga ya ga Hajiya kamar mahaukaciya ta fito tana neman sa. Tana ganin shigowar shi ta yo inda yake cikin zafin nama ta ce, "Ina Zara?" Jikinsa na rawa ya ce, "Ban san ma inda take ba, Hajiya." Nan ta fara balbalin masifa ma tsohon da zai iya haifanta ko ya jika da ita. Kai wani irin jahili ne, jaki, dabba kawai, dama tun can ma ina cike ma da kai. Me ma amfanin ka? Aikin me ma kake min? In ban da ma jakanta. Gashi yanzu ma ka bar yar da aka ban ajiya ta tafi, to kai ma ka je, na sallame ka daga yau. Allah sarki, baba da ya ji batun sallama sai ya fara hawaye yana roƙonta ta yi haƙuri. Har ƙasa ya durƙusa ya ce idan ma ya bar gidan bashi da inda za su, kuma yana da iyali. Don kuɗin da yake samu ma da shi yake ciyar da su. Nan ta gama zage shi kuma ta ce ba za ta da shi, gara ma ya haƙura ya koma karkara. Haka babu ma yadda ya iya, haka ya koma asibiti. Ɗan kuɗin da ya tara da su ya mun jinya har na samu sauƙi, sannan ya ɗauke ni muka koma ƙauyen su can ƙauyen Nasarawa State. Matar shi ta karɓe ni hannu bibbiyu kuma ma ta nuna za ta zauna da ni bayan ma baba mai gadin ya bata labarin rayuwata. Yana da yara biyar, biyu mata uku maza, kuma duk yara ne. Haka na ci gaba da rayuwa cikin walwala da kwanciyar hankali, sai dai kuma fa matsala ɗaya muke fuskanta shine rashin abinci. Dan baba bashi da aiki kuma bashi da jarin ma da zai na juyawa, sai dai ya je gonar mutane idan ma ya samu aiki yayi, a nan yake ɗan samun abinci idan ya samu a ci, idan ma bai samu ba mu haƙura. To sai daga baya ne inna matarsa ta fara yin kunun siyarwa, muna ɗauka ni da wata ƴarsa da ba za ta wuce shekara 5 a lokacin ba. Muna zuwa kasuwa muna saidawa. Shekaru na 7 a gida na girma na dawo budurwa. Lokacin shekara na 17 na ga zaman talaucin yayi yawa, dama kuma ina da burin ɗaukar fansa a gidan Anti Binta. Hakan yasa na samu baba na masa bayanin komai kuma ban ɓoye masa ba, ya kuma amince min. To kun ji takaitaccen labarin. Hawaye Minal ta yi sosai ta ce, "Lallai Zara ma kin ga rayuwa, yanzu ita ɗayar matan tana raye?" Wallahi ban sani ba, dan matan ranar da na bar gidanta ba ma kuma bibiyanta ba, kuma ma ban ga suna hurɗa ma da Anti Bintan ba, sai dai fa babana watakila ma ya sani. Barista Abbas ne ya ce, "To kina da namban ɗin ne?" Eh, ina da shi. Wayata ta faɗi amma gashi. Ta mika masa wata fefa mai ɗauke ma da namba ɗin a ciki. Minal ce ta ce, "To Zara, yanzu 'yan sanda za su tafi da ke, ki kwantar da hankalinki, insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun ƙwato muku haƙƙinku." To mun gode, Allah ya baku dama, cewar Zara. Bayan fitan su Barista Abbas ba su wuce ko ina ba sai gidan Isa Safira don bincike. Ita ko Zara gidan ajiya aka maida ta, tana shiga ta yi kan Malika ta rungumo tana ta, "Sista, ashe ma da rabon ma zan sake ganin ki ko a doron ƙasa," tana yi tana kuka. Ita dai Malika abun ya ɗaure mata kai, nan ta jinye Zara tana tambayanta, nan Zara ta kwashe labari tas ta basu, dukkaninsu uku suka rungumi juna suna ƙoƙarin kukan farin cikin. Wayyo Allah sarki, ɗan uwa mai daɗi, duk wanda ma ya rasa ƙanwar shi ko yayarsa ko kuma wani ƙaninsa ko kuma ƴar uwansa, ina tausaya masa. Su Malika ma suna cikin farin ciki mara misaltuwa duk da ma a gidan yari suke. Malika ce ta ɗago manya-manyan idanuwanta da suka koma jazir kamar magarwashin wuta ta sauke su akan Nawal ta ce, "Yanzu Zara, kina nufin ma ki ce min kina ɗauke ma da ciwon zuciya?" Zara na kuka ta girgiza mata kai, "Eh, har yanzu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma Allah ya yafe mana." Malika ta ƙarasa furta abun da take da niyyar furtawa, Zara ta yi saurin toshe mata baki ta ce, "Kada ma ki musu mugun fata sista, Allah zai mana sakayya a lahira." Alam ce ta ce, Zara kenan, mugun fata kuma ma na nawa, tun ma yaushe muka musu, ai sun cancanci fiye ma da mugun fata. Kuma ni kullum addu'ata shine Allah ya sa Isa Safi da mutuwar wulakanci. Da sauri Malika ta ce, "Amin." Sun jima suna hira cikin farin cikin jin daɗi mara ma misaltuwa, kowa sai ba da labarin rayuwarsa yake.
A ɓangaren su Barista Abbas kamar sun yi iya binciken da za su yi gidan Isa Safi da kuma ma sun samu wasu abubuwa da basu ma tsammani ba, sai dai ba kuma cash takamaiman abin da ya kai su ba samu ba, ko da guda ɗaya ne daga ciki. Don ma sun samu cameras ɗin duka ukun, amma duk an cire memory ɗin ciki. Duk kuma sun yi duba sai sosai, shi ma ba su gani ba. Hotel ɗin da George Muktar ɗin ya sauka suka koma don ya yi masa bayani. Ƙwanƙwasawa suka yi, sai dai fa da aka ba su oda sannan suka shiga. Zaune suka same shi, shi da Hajiya na taya shi gyara musu wasu takardu. Yana ganin su sun shigo ya tsaya daga gyaran. Barista Abbas ne ya fara magana, "Sa, barka da yamma." "Yauwa, barka dai Barista Abbas, Allah ya sa dai an dace." "Amin, amma gaskiya sa ba a dace ba fa." "What? Ban gane ba Abbas, kana nufin ma ka ce min babu wani information da kuma da kuka samu kuka zo min da shi?" Cewar Judge Muktar. "No sir, akwai, sai dai fa batun cameras da ka ce fa mu je Malika ta sanar da mu inda suke. Mun je kuma ta sanar da mu, sai dai kuma lokacin da muka je gaskiya ba mu samu memory a cikin cameras ɗin ba. Ga ma nan su mun taho da su. To maganar wancan yarinyan fa, ita ma mun je mun same ta, ashe ita ce ma Zara ƙanwar Malika." Da sauri Hajiya ta zabura ta miƙe tana faɗin, "Da gaske?" Barista Samuel ce ta ce, "Eh, da gaske Hajiya, ita ce Zaran da take ta faɗa." Komawa Hajiya ta zauna tana mai godewa Allah da ya sa Malika ta ga ƙanwarta. Bayan sun gama gaya wa Mutar komai ne, sai suka ba shi labarin irin wahalhalun da mazaran ta sha bayan rabuwanta da sauran 'yan uwanta, kuma ma suka shaida masa cewa shi Barista Abbas zai tafi Nasarawa wurin baban Zara, ita kuma Minal za ta tafi Kano don wasu 'yan bincike akan SS Tafida. After 8 days, wato bayan sati ɗaya, komai yana tafiya normal. Barista Abbas har ya je Nasarawa sun gana da baba mai gadi, kuma ya tabbatar masa da cewa zai zo ranar da za a shiga kotu ya bada shaida, kuma ma ya masa kwatancin ma gidan matar da ta bawa Zaran wuya a cikin garin Abuja. A ɓangaren Minal ma ta je ta yi bincike sosai. A gurin bincikenta ta binciko wani tsoho wanda ma ya san komai na daga alaƙan SS Tafida da aminin shi har ma zuwa rasuwar shi. Ranar da za a kuma shiga kotu dai ya zagayo. Yau ma kamar kullum cike kotu yake makil da jama'a, kowa ya yi shiru ana jiran shigowar kuliya. Ƙarfe 9 daidai kuliya ya shigo cikin kotun sanye da kaya irin nasu. Yana shiga mutanen cikin kotun suka miƙa tsaye. Ya je gurin zamansa ya zauna tukunna, su ma suka koma suka zauna. Ba tare da ɓata lokaci ba alƙali ya dakatar, aka ci gaba da gabatar da shari'a daga inda aka tsaya. Babu ɓata lokaci Barista Sanusi ya miƙe tare da faɗin, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani damar gabatar da shaida na." Babu ɓata lokaci alƙali ya ce, "Kotu ta baka dama." Nan Barista Sanusi ya kira Hajiya Asabe domin dai bada shaida. Hajiya Asabe ta fito ta yi rantsuwa ta tabbatar wa kotu ba za ta faɗi komai ba face gaskiya. Lokacin da Barista Abbas da Minal suka ga Hajiya Asabe ba ƙaramin razana suka yi ba. Ba ma su kaɗai ba, har Nawal sai da ta razana. Satar kallon Barista Abbas Barista Sanusi ya yi tare da masa wani shu'umin murmushi wanda san ma ta ma zan iya fassara muku shi ban sani ba. Komawa ya yi da kallon shi kan Hajiya Asabe. "Malama Asabe, muna so da Allah ki bamu ɗan takaitaccen labari game da halin marigayiya Hajiya Binta da kuma Alhaji Tafida." Jikinta na ɓari ta fara magana kamar haka. "Ni sunana Hajiya Asabe, ni ƙawar Hajiya Binta ce tun muna 'yan mata, na san ta kuma ita ma ta san ni. Haka Alhaji Tafida ma duk tare muke har da shi. Na ji dai labarin da mai wankin waɗanda ake tuhuma da laifi suka bayar akan SS Tafida da kuma Hajiya Binta. Gaskiya abin da suka faɗa ba gaskiya bane, dan Alhaji Tafida mutumin kirki ne kuma kowa ya sani. Na daɗe da shekara da shekaru ban ma taɓa jin an ce yayi kisa ba. Haka ma Hajiya Rabi, ita ma mutumiyar kirki ce, babu ruwanta, kuma ma batun cewa da Ahlam ta yi na an kawo ta gidana wallahi ƙarya take, sharri ne, ban ma taɓa ganin ta ba sai yau." Nan Barista Sanusi ya yi ta mata tambayoyi tana amsawa, sai da ya gama sannan ya koma ya zauna. Kuliya ne ya je ya ɗago ya kalli inda su Barista Abba ɗin suke zaune ya ce, "Lauya waɗanda ma ake tuhuma da laifi, ko kuma na da abin da za ku ce?" Duk jikin Barista Abbas ya mutu don ma yana tunanin ma ba za su yi nasara ba. Gashi duk shaidun nasu ma babu ma wanda ya halarci kotu. Ita kuma Hajiya Asabe da suke tsammanin ma za ta zo gashi ta koma sa ɗin su SS Safira. To fa, ko su Barista Abbas za su yi nasara? Mu je dai zuwa ku ji don yadda abin zai kasance. A nan za mu dakata sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.